ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a kowace rana ta Litinin a daidai irin wannan lokaci mai albarka tsakanin sallar Maghrib da Isha'i, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunna wal Jama'a da ke garin Tsagero a ƙaramar hukumar Rimi a jihar Katsina a Najeriya. Kamar yadda aka saba a rana irin ta yau muna yin karatu a littafin Muwaɗɗa, littafin da babban malamin hadisin nan kuma malamin fiqh, babban malami a Madina, Imamuna Maliku rahimahullahu ta'ala ya rubuta. Hadisai ne wanda suke magana akan hukunce-hukunce na fiqh. Idan ba manta ba, a karatunmu na makon da ya wuce mun je ƙarshen Kitabul Qur'an, ƙarshen hadisi na 519. Don haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi a farkon Kitabul Jana'iz. A farkon Kitabul Jana'iz. Littafin da muka ƙara karatu a ciki shine Kitabul Qur'an, kuma shine littafi na 15 a jerin gwanan littafan da Imam Malik ya buɗa a wannan littafi nashi. Shi kuma Kitabul Jana'iz shine littafi na 16. Malam ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, Kitabul Jana'iz, babu ghuslul mayyit. Malam ya buɗe wannan littafi da basmala, ce Bismillahir Rahmanir Rahim, sai ya ce Kitabul Jana'iz, littafin jana'iza. Littafin jana'iza. Idan an ce jana'iza yana da lugga biyu wanda ake karanta shi. Ana cewa aljana'iz bil fatha, kuma ana cewa aljina'iz bil kasra. Duk wanda aka karanta yayi. Amma wasu malamai suna cewa karantawa din da kasara shine afsahu, yafi nuna fasaha ta yare. Haka ana cewa jina'iza, ana cewa jana'iza. To idan an ce jana'iza, waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da jana'iza shine mutuwa. Mutuwa. To a tsari na musulunci, idan musulmi ya rasu ya mutu, to akwai waɗansu hukunce-hukunce wanda suke hawa kan gangar jikin shi, ita wannan gawar. Abinda shari'a ta sanya a yi mata na wanka da likkafani, da a ɗauke ta a kai makabarta, a haƙa kabari a rufe ta, da abin da za a yi bayan an rufe, da abin da za a yi bayan an dawo daga makabarta ɗin. Waɗannan hukunce-hukunce wanda suke da alaƙa da mutuwa, galibi malamai in sun ce jana'iza shi suke nufi, amma asalin kalmar jana'iza mutuwa take nufi. Da haka kamar wannan kitab ɗin zai mana magana ne akan idan musulmi ya rasu, to waɗanne abubuwa ne wanda shari'a ta sanya a yi magawar shi. To babi na farko kuma da Imam Malik ya fara da shi ce babu guslul mayyit. Wannan babu zai yi magana akan wankan gawa, wankan mamaci. Idan mutum ya mutu ana yi masa wanka. To wannan babin zai yi magana akan wannan wankan na gawa.
Wannan yana daga cikin abu na farko-farko wanda ake fara yi wa mamaci in ya rasu. Akwai waɗansu abubuwa wanda ya kamata a yi kafin a zo ga wanka ne. To bayan an ƙara waɗancan abubuwan, abu na gaba shine a yi magawarsa wanka. Namiji ne ya rasu ko mace, babba ne ko ƙarami. Sai dai akwai shahidi wanda ya mutu a filin yaƙi. Shi wannan akwai saɓanin malamai kan za a yi masa wanka ko ba za a yi masa wanka ba. Idan mun zo nan gaba za mu gani. Da haka wannan babi na farko zai tattauna mana akan yadda ake yin wankan gawa ko hukunce-hukuncen da suka shafi wankan gawa. Wannan babin yana da matuƙar muhimmanci, domin wankan gawa ɗin nan akwai siffa guda biyu wadda malamai suke ambatawa. Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala a littafinsa Ahkamul Jana'iz ya ce wanda zai yi magawa wanka to akwai siffofin da ya kamata a ce ya cika su. Na farko, siffa ta farko ya ce shi ne ya zamanto yana da ilimin sanin yadda ake yin wankan. Siffa ta biyu, in son samu ne ya zama ɗan uwa ne na mamacin nan da ya rasu, ya zama ɗan uwansa ne na jini. Ya ce dalili, lokacin da manzon Allah ya bar duniya, masu wannan siffar guda biyu suka yi mai wanka. Masana ne, sannan kuma 'yan uwan manzon Allah ne na jini. Ashe kun ga tun da kawo haka ne, to yana da kyau a ce kowane musulmi yana da ilimin sanin yadda ake wankan gawa ɗin nan. Don mutuwan nan tana shiga ko ina ne, tana iya shigowa gidanku. To an ce ku ne ya kamata a ce ku yi magawa wanka, to kuma ba ku iya wankan ba, ya za a yi kenan? Allah ya sa mu dace. To hadisin farko wanda Imamu na Maliku ya kawo, wanda shine hadisi na 520, Ubaidullah ya ce haddasani Yahya an Malikin an Ja'far ibn Muhammad an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ghussila fi qamisin. Imam Malik ya karɓo wannan hadisin daga Ja'far ibn Muhammad. Ja'far ibn Muhammad. Ja'far ibn Muhammad ana masa laƙabi da As-Sadiq, Ja'far As-Sadiq, lisidiqihi, saboda mutum ne mai tsantsanin gaskiya, mai tsantsar gaskiya a magana. Ya samu shaida akan faɗar gaskiya, kamar yadda Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ya samu shaida akan faɗar gaskiya. To shi ma Ja'far Sadiq ya samu irin wannan shaidar. Ibn Muhammad, ɗan ɗan Muhammad. Muhammad ɗin shine Al-Baqir. Al-Baqir, Muhammad Al-Baqir shine mahaifinsa. Dukkaninsu waɗannan jikokin Sayyidina Aliyu ne. Shi Ja'far Sadiq shine ɗa ga Muhammad Al-Baqir. Shi kuma Muhammad Al-Baqir ɗa ne ga Aliyu ibn Hussein, wanda ake ce ma Aliyu Zainul Abidina. Shi kuma Aliyu Zainul Abidina ɗan ɗa ne ga Usaini, jikan manzan Allah. Usaini kuma ɗan ɗa ne ga Sayyidina Aliyu. Jafar Sadiq kun ga yana cikin mutanen da Shi'a suka yi maƙarya, har ma suna lissafa cikin limamin su 12 ɗin, da shi da babansa Muhammad Bakir. So kun ga Ahlus sunna ne, ga hadisansu suna ruwaitowa a gidajen Ahlus sunna. Mun gane? To ya baki shi ya karbo daga babansa shine Muhammad Al-Baqir ko anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gusila fi qamisin, an masa wanka a cikin rigarsa, ma'ana an masa wanka tare da rigarsa, ba a cire masa riga ba, ba a cire masa riga lokacin da za a yi masa wanka ba. To wannan shine labarin da shi Muhammad Al-Baqir yake bamu. Muhammad Al-Baqir kun ga bai riski zamanin manzon Allah ba. Da haka malaman hadisi suka ce wannan isnadin isnadi ne mursal, isnadi ne mursal. Sannan Isnadin Imam Malik kadai ya tafi ya kadaita da shi a cikin rawaito wannan hadisin ko wannan labarin. Amma Ibn al-Bar an-Namari yake cewa hadisin ya inganta. Hadisin akwai malaman hadisi wanda suka rawaito shi da isnadinsa har zuwa ga Aisha uwar mu'mini. Da haka Aisha ita ce take ba da wannan labarin cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, da za a yi masa wanka ba a cire masa riga ba. A ruwayar Aisha take cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, aka ce to a zo a yi masa wanka. Waɗanda za su yi mai wankan sai suka ce wallahi ma nadari a nujarridahu min thiyabihi kama nujarridu mautana aw nagsiluhu wa alayhi thiyabuhu. Masu wankan sai suka ce to na gawo manzon Allah, sai suka ce to wallahi mu ba mu san yadda abin nan yake ba. Shin za mu masa wanka ne da rigarsa ba sai mun tube masa riga ba saboda shi manzon Allah ne? Ko ko za mu tube masa riga ne kamar yadda muke magawa wanka in ta rasu? Kun ga wannan ya nuna mana cewa sun san in za a yi magawa wanka ana tuɓe mata riga. Shine practice ɗin da ake yi a kai. To amma yanzu manzon Allah ne ya rasu, sai suka samu iskali. To ai manzon Allah ba sauran mutane ba ne ba. Shi ma tuɓe mai riga za a yi ko ba za a tuɓe ba? Waɗansu suna ƙyamar a tuɓe wa manzon Allah riga a ce za a yi masa wanka. Waɗansu kuma suna ganin a tunda manzon Allah haka yake karantar da mutane a yi magawa wanka, a yi mashi haka shi ma. To sai suka ɗan samu wannan iskalin. Aisha Allah ya ƙara mata yarda ta ce fa alqallahu alaihimun nawm hatta ma minhum rajulun illa wa dhaqanihi fi sadrihi. Allah da ikonsa kawai suna wannan muhawarai sai aka jefa musu bacci, sai Allah ya jefa musu bacci. Duk wanda ke wurin kawai sai bacci ya kwashe shi. Aisha ta ce ba wani wanda ke wurin face sai da haɓashi nan ta soke akan ƙirjinsa. Kun gane abin aiko? Yayi haka kenan. Kaga bacci yayi bacci kenan. To kawai suka yi bacci a haka. Suna cikin baccin nan kawai sai suka ji ana magana ta gefen ɗakin. Aisha ta ce la yadaruna man huwa, ba a san kowa yayi maganan nan ba. Sai ake cewa gassilu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi thiyabihi, wanke wa manzan Allah, ku yi wa manzan Allah wanka, tufafinsa na jikinsa. Suna jin wannan magana sai suka farka. To waye wannan magana? Aka dudduba ba a ga kowa ba, ba a san wanda ya maganar ba. Sai suka yi aiki da wannan maganar, suka ce to wannan ya nuna manzan Allah ba za a cire masa riga in za a yi masa wanka ba. Da haka sai suka yi wa manzan Allah wanka da tufafinsa a jikinsa. Mun fahimta? Albaji a littafinsa Muntaka Sharhul Muwatta yake cewa ya tamilu an yakuna zalika khassan bihi sallallahu alaihi wasallam, لأن السنة عند مالك وأبي حنيفة والجمهور أن يجرد الميت. Albaji ya ce wannan bayanin za mu iya ɗaukar shi akan cewa kususiya ne na manzan Allah, kususiya ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka da Imamu Malik da Abu Hanifa da jumhurin malamai sun tafi akan in za a yi magawa wanka sai an cire mata riga. Wannan labari da ya zo na manzan Allah kususiya ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hukunci ne wanda yake banci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai. Mun fahimta? Amma Imam Shafi rahimahullahu ta'ala shi a fahimtarsa yana ganin in za a yi magawa wanka kada a cire mata riga, sai dai a dinga zuba ruwan sama rigai, saboda wannan hadisin na Aisha. Amma kamar yadda muka ce, Imam Malik da Abu Hanifa da jumhurin malamai suna ganin ana iya cire masa riga. Wannan kuma shine zance mafi inganci. Muhammad Nasiruddin Albani a Ahkamul Jana'iz ya tafi akan cewa in za a yi wa mamaci wanka za a cire masa tufafi. Mun fahimta? Wannan kenan sai yake karantar da mu cewa idan an zo za a yi magawa wanka ga mamaci kwance, to abu na farko wanda za a fara yi shine a ƙoƙarin cire mai tufafin da ke jikinsa, saboda ba a yi magawa wanka da tufafi a jikinta.
Amma idan za a cire tufafin nan, to waɗanda ke wurin su yi bakin ƙoƙarinsu su ga cewa al'aurarsa ba ta fita ba. Don haka lokacin da za a cire, za a samo wani mayafi sai a linka, sai a rufe daidai cibiyarsa zuwa gwiwarsa. To sai a kama rigar a zare, wandon ma a zira hannu a kwance sai a zare. Kaga an zare mai kaya, al'aurarsa bata bayyana ba. Wannan haka za a yi wa mamaci idan an zo za a yi masa wanka, sawa'un namiji ne ko mace ce. Idan namiji ne, maza ne za su yi mashi wanka. Idan mace ce, a sami 'yan uwanta mata su yi mata wanka. Kuma wankan nan ba a son mutane su yi yawa a wurin. Waɗanda za su ba da gudunmuwa ta wani aiki a wurin wankan su kaɗai ya kamata a ce suna wurin. Da haka duk wanda ba abin da zai yi, to ana son ya tsaya daga waje. Masu hidimar wankan su kaɗai ne za su tsaya. Mun fahimta? Don a samu sauƙin yin wankan, da yawan malamai suna cewa an so a samu wani abu wanda ya ɗaga sama, kamar teburi ko gado ko wani benci, a ɗora gawar sama, ta yadda waɗanda ke masa wankan za su yi mai wankan daga tsaye. Amma idan ba a samu ba, to sai a barta a kwance a ƙasa ɗin, su sai su duka suna masa wanka ɗin. Mun fahimta? Su haka idan an zo, abu na farko wanda za a fara ma wanda za a yi wanka shine za a yi ƙoƙari a cire masa tufafin da ke jikinsa. Idan cire su zai zo da matsala, kamar ƙila ya kwana biyu ba a rufe ba, a gagawar shi ba, da haka jikinsa ya fara kumburi, in aka ce za a ja, za a iya samun matsala. Wannan babu laifi, ana iya samun wani almakashi ko reza sai a yanke rigar kawai sai a cire. Ko kuma haɗari ne aka yi, rigar jikin shi duk yayi kaca-kaca, baya da za a kama hannu a ce a cire riga, irin wannan kawai sai a sanya almakashi ko a sa reza sai a cire ainihin tufafin, haka shi ma wando ɗin. To bayan an yi wannan, sai a shiga aikin wanka. Waɗanda za su yi wanka ɗin nan ana son su yi niyyar yi ma gawa wanka, saboda yi ma gawa wanka ibada ne. Duk ibada kawai ana buƙatar niyya a wurinta, innamal a'malu binniyat. So da haka su za su yi niyyar yi ma gawa wanka. Amma ita gawar kaga ai ba za ta yi niyya ba tunda ita ba ta da rai. Da haka su ne za su yi niyyar za su yi ma gawa wanka. Sannan an so su samu wani ƙyalle su ɗaura hannunsu. Ba a son masu yi ma gawa wanka su dinga taɓa gawar da hannunsu kai tsaye. Ana son su samu wani tsumma su ɗaura, yadda wannan tsumman shi ke taɓa ainihin gawar. Kamar yanzu a zamani ana iya samun hand gloves sai su sanya a hannuwansu. Idan suka sanya, kamar yadda na ce, za a rufe al'aurar wannan mamaci ɗin daidai inda al'aurarsa take, musamman daga cibiya zuwa gwiwa, to za a samu ƙyalle sai a rufe. Sun sanya hand gloves, sai a nemi ruwa wanda za a yi masa wanka ɗin. Wannan ruwa da za a yi masa wanka, babu laifi in lokacin sanyi ne a ɗan dafa shi, a ɗan kashe mai zafi, saboda ana mu'amalantar gawa ne kamar tana da rai. Shi yasa a hadisi manzon Allah ya hana karya ƙashin gawa, ce kar a karya ƙashin gawa dan ta mutu. To in yana da rai ana tsananin sanyi, inda shi ne zai ma kansa wanka, zai nemi ruwan zafi wanda zai je ya wanka. To yanzu din tunda ya mutu din, sai a ɗan dafa. Idan lokacin zafi ne, to ba a buƙatar wannan ruwan zafin, sai a sanya ruwan sanyi a yi masa wanka da shi. Mun fahimta? To bari mu je. Qala wa alaikum salam. Na'am. Banda ma'aurata, su ma'aurata suna iya ma junansu wanka. Suna iya ma junansu wanka. Miji yana iya wa matarsa wanka. To idan shi zai mata wanka, ba a san wani ya tsaya tare da shi, shi kaɗai zai tsaya. Idan mace mijinta ya rasu za ta iya mashi wanka, tana iya mashi. In za ta yi mashi wanka, ita kaɗai za ta yi mai wanka. Idan kuma miji ne zai wa mata wanka, shi ba sharaɗi ne sai ya rufe wannan al'auran ba. Mun gane? Saboda ai matarsa ce.
Haka in ita ce za ta yi, ba sharaɗi ba ne ba wannan. Wannan sai idan waɗansu ne za su yi wanka. So babu laifi, miji yana iya wa mata wanka, mata tana iya yi wa miji wanka. Mai da Sayyidina Abubakar shi wa matarsa wanka lokacin da ta rasu. To malam ya ce wa haddathani an Maliki an Ayyub ibn Abi Tamimata as-Sakhtiyani an Muhammad ibn Sirina an Ummi Atiya al-Ansariya qalat dakhala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hina tuwaffiyat ibnatuhu faqala igsilnaha salasan aw khamsan aw akthara min dhalika in ra'aytunna dhalika bima'in wa sidrin waj'alna fil akhirati kafuran aw shay'an min kafur fa idha faragtunna fa'adhinnani. Qalat falamma faragna adhannahu fa adana hiqwahu fa qala ash'irnaha iyyahu ta'ani bi hiqwihi idarahu. Imamuna Maliku ya karɓo wannan hadisin daga malaminsa Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani, shi kuma ya karɓo daga malaminsa Muhammad ibn Sirina al-Ansari. Muhammad ibn Sirina tabi'i, an Umma Adiya, ya karɓo daga wurin sahabiyan nan Umma Adiya. Umma Adiya tana daga cikin mashahuran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mata. Malamai sun yi saɓani dangane da sunanta. Wasu malaman tarihi sun ce sunanta Nusaiba, Nusaiba bidamma. Waɗansu kuma suka ce sunanta Nasibatu. Nusaiba ko Nasiba shine sunanta. Mutumiyar Madina ce, mutumiyar Madina ce. Kuma a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tana cikin mata masu yi magawa wanka. Wannan hadisin nata wanda ta ruwaito game da wankan gawa shine jigon hadisin da malamai suke ɗora hukunce-hukunce daga gare shi akan abin da ya shafi wankan gawa. Duk a wajen wankan gawa babu hadisin da ya zo mafi faɗi da bayani kamar wannan hadisin da Umma Adiya. Umma Adiya ta ce dakhala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina tuwaffiyat ibnatuhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo mana lokacin da diyarsa ta rasu. Lokacin da diyarsa ta rasu, diyar manzon Allah ɗin. Waɗansu malamai sun ce Zainab diyar manzon Allah ita ce ta rasu a wannan lokacin. Zainab mahaifiyar Umamatu, wata yarinya na wadda manzon Allah yakan zo da ita masallaci. To mahaifiyarta Zainab ɗin ita ce diyar manzon Allah ta farko. Waɗansu malamai suka ce ita ce ta rasu a lokacin da wannan abin ya faru. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, ba Zainab bace ba, Ummu Kulsum ce. Ummu Kulsum ce diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce ta rasu a lokacin da Umma Adiya take ba mu wannan labari. Kuma duka ya zo a hadisai, waɗansu hadisan suna cewa Zainab, waɗansu suna cewa Ummu Kulsum. Wannan ya sanya waɗansu malamai suka rajjaha cewa Ummu Kulsum ce da waɗansu dalilai wanda suka kalla. Waɗansu kuma suka ce a haɗa bayanan duka guda biyu, sai a ce kenan Ummu Adiya tana cikin wanda suka yi ma Zainab wanka, ma lokacin da Ummu Kulsum ta rasu suna cikin wanda suka yi mata wanka, kuma duk manzon Allah ya leƙo ya musu magana. To ta ce suna sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya leƙo. A lokacin nan ba su fara yin wankan ba, sun shiga ɗaki suna shirin fara yi mata wanka, sai manzon Allah ya leƙa sai ya karantar da su yadda ake wanka. Sai manzon Allah ya ce igsilnaha salasan aw khamsan aw akthara min dhalika in ra'aytunna dhalika. Yace ku yi mata wanka shuɗi uku ko biyar ko sama da biyar In kun ga buƙatar haka, ku wanke ta sau uku, shuɗi uku kenan. A wanke ɗaya, a ƙara wankewa biyu, a ƙara wankewa uku. Ko a wanke sau biyar. In aka wanke sau biyar aka ga akwai buƙatar a ƙara wankewa, to manzo Allah ya ce ana iya wuce biyar ɗin. To idan an wuce biyar, malamai suka ce wuturi ake tsayawa. In an ce an wuce biyar, to ba za a wanke sau shidda ba. In an wanke sau shidda, to dole sai an je na bakwai, saboda wuturi ake so. Da haka in an ga akwai buƙata, za a yi wankewa sau bakwai ko sau tara. Kaga uku ko biyar ko bakwai ko tara. Abinda zai sanya a wuce bakwai ko a wuce uku ma a je biyar, wani lokaci za ka ga gawa ta yi doguwar jiya, da haka ta daɗe ba ta yi wanka ba, jikinta akwai datti sosai, da haka wanki uku bai wanke ta, don ana so a wanke gawan ne ta fita ƙal. To sai aka wanke sau ɗaya, aka wanke sau biyu, aka wanke sau uku, sai aka gawar ba ta fita ba sosai. To ka gana akwai buƙatar a ƙara kenan, sai a ƙara wanki na bakwai, a yi na shidda, a yi na bakwai. In aka yi haka ba ta fita ba, sai a ƙara. Wata gawar kuma za ka samu accident ne aka yi, da haka jini ne jikin ko'ina. An wanke sau ɗaya, an wanke sau biyu, amma duk ga jini nan a maƙale jikin gawar. To kaga wanda akwai buƙatar a ƙara na shidda, a ƙara na bakwai. So wannan su masu wankan gawar su ne za su yi ijtihadi lokacin da suke wankan, su gane akwai buƙatar a ƙara ko a tsaya uku. Idan sun ga akwai buƙatar a ƙara, to za su ƙara zuwa biyar. In akwai buƙatar a ƙara, zuwa bakwai. In akwai buƙatar a ƙara, zuwa tara, ba a wuce tara. To sai manzon Allah ya ce musu haka. To da me za a yi mata wankan? Sai manzon Allah ya ce bima'in wa sidirin. Za ku yi mata wankan nan ne da ruwa wa sidirin da magarya. Mun san magarya ko? To ganyenta ake nufi, saboda yana da kumfa. Magarya kenan ko yaya suna magarya ko? Ita ce sidir ko? Magarya kenan. To sai a samu ganyenta, sai a kada cikin ruwa, za a ga yayi kumfa. To yana taimakawa wajen fitar da jiki. Shi ya sanya malamai al-mu'asiruna, kamar shi malam Albani a littafin sa Ahkamul Janaiz, ya ce babu laifi yanzu ana iya neman sabulu ko omo ko wani sinadari na wanki ko na wanka. Sai a samu sabulu ko a samu omo ko a samu wani sinadari daga cikin sinadaran da ana yin wanki ko wanka da su maimakon wancan sidir ɗin. So za a wanke da ruwa da sidir. Sai ya ce waje alna fil akhirati kafuran. Idan kun zo wanki na ƙarshe, idan uku za ku yi, na uku, idan biyar za ku yi, na biyar ɗin, in bakwai ne, na bakwai, wankin daga shi kun ƙare. To manzo Allah ce a wannan wankin na ƙarshe ku sanya kafur a cikin ruwan. Shi kuma kafur nau'i ne na turare mai ƙamshi a wancan lokacin, sannan kuma yana da amfani, yana da saurin busar da jiki, sannan kuma ƙwari ba sa san shi. To shi ya sanya sai aka yi emphasizing a sanya shi, saboda in an je a makabarta an sa mutum, ƙwari za su nisanci gawar shi, ba za su zo kusa da gawar shi ba sai wannan kafur ɗin ya gama aiki. Mun fahimta? To kaga za a ɗauki 'yan kwanaki ƙwari ba su fara taɓa gawar mutum ba. To shi yasa sai manzon Allah ya ce a sanya turaren kafur. Sai ya ce au shay'an min kafur, ko in ba kafur to a samu wani abu dai wanda yake dangin turaren kafur ne. To kaga kamar yanzu sai a samu wani turare. Shi Albani a Ahkamul Jana'iz ya tsaya akan cewa lalle a yi ƙoƙari a samo kafur, saboda shi ne manzon Allah ya kama sunan shi a nassin hadisi. To ya ce a samu kafur, in ba a samu ba ne ba, to sai a samu wani turare. Da haka wanki na ƙarshe da za a yi, sai a zuba turare a cikin wannan ruwan, a fesa turare, a fesa turare, ko in na ɗigawa ne a ɗiga, a ɗiga, a ɗiga, sai a kaɗa, a kaɗa, sai a ɗauraye shi da wannan ruwan a haka. Sai ya ce fa'iza faragtunna, idan kun ƙara wankan nan, fa'azannani, ku zo ku gaya ma. Sai kawai manzo Allah ya tafi ya bar su.
Qalat falamma faragna adannahu. Ummu Atiyya tace muna karewa kau sai muka aika. Muka ce aje a faɗa mishi mun gama. Ana ce mashi an gama, faɗa na hiqwahu. Sai manzon Allah ya je ya ɗauko wani gyaptun shi. Ai mun san gyapto ku? Gyapto shine wanda suke daura, shine izar. Sai ya je ya ɗauko shi. Faqala, sai ya zo ya ce musu ashirnaha iyahu, ku nade ta cikin wannan zanen, ku nade ta cikin wannan zanen. Sai ya mika musu. Ta'ani bi hiquhi izarahu, ya ce tana nufin hiqwa da aka ce hiqwahu, to ana nufin izar shine gyapto. Sai manzo Allah ya kawo gyapton shi ya ce ku nade ta a cikin wannan gyapto nawa. Sai suka nade ta a matsayin likafani kenan, sai aka ce aka kai ta makabarta. Mun fahimta? To wannan hadisin shine umda a babin wankan gawa. Bari mu yi da hadisan sai mu dawo mu bi shi mu dan yi bayanin yadda ake wankan gawa a takeice. Qala wa haddathani an Malikin an Abdullahi ibn Abi Bakr anna Asma'a bint Umays gassalat Aba Bakr as-Siddiq hina tuwaffiya, thumma kharajat fasalat man hadaraha min al-muhajirin faqalat inni sa'imatun wa inna hadha yawmun shadidul bardi fa hal alayya min ghuslin? Faqalu la. Imam Malik ya karɓo wannan hadisin daga Abdullahi ibn Abi Bakr. Abdullahi ibn Abi Bakr shi kuma ya karɓo daga Asma binta Umais, anna Asma'a binta Umais, yake ce mana Asma'u binta Umais wadda matar Sayyidina Abubakar ce, gassalat Abubakar As-Siddiq hina tuwafiya, ita ce ta yi masa Sayyidina Abubakar As-Siddiq wanka a ranar a lokacin da ya rasu, ita ta yi mashi wanka. To malamai suna hujja da wannan cewa babu laifi miji yana iya mata wanka, mata na iya miji wanka. Ka ganin sai aka ce ita Asma'a gassalat Abubakar As-Siddiq, ita ta yi ma Abubakar wanka. Dan haka idan mace za ta yi wa miji, to ita kaɗai za ta shiga ɗaki ta kulle ta yi masa wanka. In ta gama a miƙa mata likafani ta sanya ciki ta ɗaure ta ce an gama. Sai wanda za su ɗauka shigo da makara su sanya a ɗauka a fita waje. Haka idan miji ne ya yi wa matarsa wanka, shi kaɗai zai shiga ya mata wanka, ya buɗe likafani ya saka ta, a kawo makara a saka, a ɗauka a je makabarta. Amma idan ba miji ba ne ba, misali wani ne ya rasu aka sa mutum biyu ko uku su yi mai wanka, babu laifi in sun kai biyu ko uku. Haka idan mace ce, babu laifi in sun kai biyu ko uku masu wankan. To bayan da ta yi masa na Abubakar wanka, sun makharajat, sai ta fito daga ɗakin da ta yi mashi wanka ɗin. Faƙalat, sai ta ce man hadaraha min almuhajirin, ta ce ta yi magana da waɗanda suka zo wurin daga cikin muhajirai, sahabbai mutanen Makka kenan, ta yi musu fatawa, ta tambaye su. Faƙalat, ta ce inni sa'imatu, ina azumi. Ranar da sai na Abubakar ya rasu ita azumi take, ita matar shi ɗin. Wa inna hadha yawmun shadidul bard, sannan kuma wannan yinin na yau ana tsananin sanyi, ranar ana sanyi Abubakar ya rasu, Allah ya ƙara masa yarda. Sai ta ce fa hal alayya min ghuslin, yanzu dole ne sai na je na yi wanka, dole ne sai na je na yi wanka? Fa qalu la, sai sahabban da ke wurin suka ce ba dole ba ne ba, sai kin yi wanka ba. Mun fahimta? Wannan Imamu Malik ya kawo shi don ya nuna mana cewa an so mustahabbi ne wanda ya maga wanka shi ma ya je ya wanka, amma wannan mustahabbi ne. Shi ya sanya da ta ce sai na yi wanka, sai suka ce a saboda mustahabbi ne, kuma ta kawo hanzarinta ana sanyi kuma gashi tana azumi, sai suka ce a ba sai kin yi wanka ba. Kun ga kenan da kila ba a sanyi da za su ce a ki je ki wanka.
Da haka shi ma Albani a littafinsa Ahkamul Jana'iz ya kawo wannan bayanin cewa mustahabbi ne wanda ya maga wanka ya je ya wanka. Amma shi ya kafa hujja ne da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Dawud da Imam Tirmidhi, wanda a cikin manzon Allah yake cewa man gassala maitan falyaktasil. Duk wanda ya maga wanka, manzon Allah ya ce to shi ma ya je ya wanka. Wa man hamalahu falyatawadda. Wanda kai ɗauki gawa shi kuma ya alwala. Wanda ya kama makara aka ɗauki gawa da shi, shi kuma ana son ya alwala. Amma duka wannan ababi ne na mustahabbanci. Mun fahimta, mustahabbi ne, kamar yadda waɗannan suka ba da fatawar cewa ita wannan ba sai ta yi wankan ba. Qala wa haddathani an Malikin annahu sami'a ahlal ilmi yaquluna idza matatil mar'atu wa laysa ma'aha nisa'un yughassilnaha wala min zawil mahram ahadun yali zalika fiha wala zawjun yali zalika minha. Sai ce yummimat fa musiha biwajhiha wa kaffaiha min as-sa'id. Qala malikun wa idha halaka ar-rajulu wa laysa ma'ahu ahadun illa nisa'un yammamnahu aidan. Qala maliku wa laysa li ghusl al-mayyit indana shay'un mawsufun wa laysa lidhalika sifatun ma'luma walakin yughassalu fayudahharu. Imam Malik yake cewa na ji ma'abota ilimi, na ji malamai ma'abota ilimi ya kuluna suna cewa idza matatil mar'atu, idan wata mace ta rasu, walaysa ma'aha nisa'un, wurin da ta rasu nan ba maza, wai ba mata ƴan uwanta, ita kaɗai ce mace, yugassilnaha, wanda za su yi mata wanka da ta rasu ɗin nan, wala min zawil mahrami ahad, cikin maharramanta kuma ba kowa wurin, yali zalika, wanda zai iya mata wanka, wala zaujin yali zalika minha, mijinta kuma baya wurin, ba ɗan uwa na jini, ba miji, sai kila abokan tafiya. Mun fahimta? Zamanin da kun san ayari ake, to an yi ayari ana tafiya, sai wata Allah ya mata rasuwa a tafiyan nan da ake, sai ya zamanto ba wani danginta a wurin, ba mijinta a wurin, kuma ana son a je a rufe ta. Ya za a yi wajen yi mata wanka? Shi ne Imamu Malik ya ce yummimat, a yi mata taimama, fa musiha bi wajhiha wa kaffaiha, sai a shafi fuskarta da tafukan hannuwanta, minas sa'idi, da ƙasa. Mun gane? Sai a mata taimama, ba wanda zai mata wanka a wurin, sai a samu wani namiji wanda yake ba muharraminta ba ne ba, sai ya buga ƙasa, sai ya kama hannuwan, sai ya shafa, ya ƙara buga ƙasa, sai ya shafi fuska. Shikenan sai a yi mata likkafani a je a rufe ta. Me ya sanya? Saboda muhimmancin rufe al'aura ga ɗiya mace a musulunci. Ta mutu, amma musulunci ya karrama ta, bai yarda a ga jikinta ba. Akwai karramawa da ta kai wannan? Amma saboda butulci irin na mutum, wai yau mata ne suke fitowa suna cewa addinin musulunci ya zalunce su, addinin musulunci ya takura su, addinin musulunci ya danne musu haƙƙi. In an ce me ya muku, cikin abin da za su lissafa sai su ce ya tilasta mu sanya hijabi. A kuna jin irin waɗannan maganganun ku? Allah so yanzu ga rigima can dai a Afghanistan. Wa alaikum salam. Na'am. Irin wannan gawar wadda ta fara kumburi, bai yiwuwa a wanke ta, da an sa hannu sai ta kwalce, ko kuma gobara aka yi, jikin duk ya ƙone sai ƙasusuwa. Ta irin wannan ko taimama ba za ta yi. Irin wannan ruwa kawai ake yayyafa mata. Sai a samu ruwa sai a yayyafa, sai a dumi, sai a je a rufe ta a haka. To kaga Imam Malik ya ce ya ji malamai suna ba da fatawar cewa in mace ta samu kanta a irin wannan yanayin, to a samu wani ya mata taimama cikin mazan da ke wurin. Kawai zai shafi fuskarta da tafukan hannuwanta. Dama kuma ko tana da rai, musulunci bai hana ya ganin ɗin ba. Ko? Ba hana ganin nan ba, ya halatta tana iya bayyana wannan wuri. Wa idza halaka ar-rajulu wa laysa ma'ahu ahadun illa nisa'un. To in kuma aka samu yanayi namiji ya rasu, wa laysa ma'ahu nisa'un, wa laysa ma'ahu ahadun illa nisa'un. A wurin ba kowa sai mata. Irin waɗannan hukunce-hukuncen hukunce-hukunce ne masu dogon zango. Ila a lokacin da ake ba da fatawar, ila hakan ma ba zai yi ta faru ba. A ce namiji ya rasu cikin mata, ba kowa wurin sai mace. Ko kuma mace ta rasu ba kowa wurin na mace sai maza. A wancan lokacin kila abin ma ba zai iya faruwa ba. To amma duniya tana tafiya ne, tana iya nan gaba irin haka ɗin ta faru. Kamar motar haya ko ɗaliba wadda ke makaranta, irin haka. Yauwa, ka ganin sai hakan ta kama. To Imam Malik ya ce yammamnahu aidan, shi ma nan taimama za su yi su mata. Sai su taɓa ƙasa, su shafi fuskarsa, a shafi hannuwansa, sai a je a rufe shi. Ƙala malikun, imamuna Maliku ya ce walaysa li ghuslil mayyiti indana shay'un mawsufun. Imam Malik ya ce dangane da wankan gawa, babu wani abu da muke da shi na hukunci ko na hadisi wanda ya siffanta yadda ake wankan gawa, a ce ga yadda zaka bi daki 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 daki. Imam Malik ya ce ba su ga wannan hadisin ba. Walaysa lidhalika sifatun ma'lumatun. Dan haka ba wata kaifiya ko wata siffa. Kun fahimta? Kawai malamai ne suke ijtihadi su ce ayi kaza ayi kaza, amma ba wata siffa. Wankan gawa aka ce kowa kuma ya san wanka, a wanke sau uku ko sau biyar ko sau bakwai. To duk yadda aka bi aka wanke gawa, in dai an wanke ta sau uku ko sau bakwai nan, wankan gawa yayi. Amma wani tsari a ce ayi kaza ayi kaza, Imam Malik ya ce babu a wurin su. Duk da waɗansu hadisai sun ɗan zo da abin da za ka iya cewa tsari ne ko yaya ne. Ya ce walakin sai dai abin da ake so kawai yugassalu fa yudahharu, kawai a wanke shi a tsaftace shi, shine abin da ake nema a wajen wankan gawa. Mun fahimta? To wannan babi ya ƙare. To kamar yadda muka ce, idan mun kalli waɗansu bayanai da malamai suka yi, sun yi ƙoƙarin ba da wani ɗan tsari wanda za a bi wajen yi ma gawa wanka ɗin, wanda wannan tsarin yana taimakawa. Albani a littafinsa a Ahkamul Jana'iz bai kawo tsari ba, sai dai ya kawo waɗansu abubuwa kamar guda 10 wani abu. Ya ce duk waɗanda za su yi wankan gawa ana son su kula da waɗannan abubuwan a wankan gawansu. Sai ya ce na ɗaya kaza, na biyu kaza, na uku kaza, na har ya kawo su. To a gurguje a kuma taƙaice, idan an samu gawa ana son a yi mata wanka, mun yi bayanin ruwan da za a samu. Lokacin sanyi ne a samu ruwa mai ɗan ɗumi, in lokacin zafi ne a samu ruwan da ba bai da ɗumi, ruwan sanyi wanda mutum zai iya wanka da shi. Sannan a samu sabulu ko omo, sannan a samo turaren kafur ko wani turare. To sai ruwan da za a yi mashi wanka ɗin, sai kuma ɗan kofi, ana sa a samu kofi wanda za a dinga ɗebo ruwa ana zuba. Sai wannan hand gloves ko kuma a samu tsunna a naɗe hannu. Sai ɗan tawul ko wani ƙyalle wanda za a rufe al'aurar shi wanda za a yi ma wanka ɗin. Sai wurin da za a ɗora shi, in son samu ne a samu wani benci zai zama cewa an ɗora shi sama, su suna daga tsaye. In ba a samu ba sai su yi mai daga ƙasa ɗin.
Idan an aje gawa ɗin, farko za su fara cire masa kaya kamar yadda muka yi bayani. Wajen cire kaya ɗin nan kuma za a kiyaye kada al'aurarsa ta fito. Da haka za a samu wani kyalle a sanya a gabansa wajen cibiyarsa zuwa gwiwarsa. In ma mace ce ko da mata ne su ma samu wani abu su rufe nan wurin. To sai a saƙa hannu a cire tufafi. Wandon ma a saƙa, in mai Zariya ne a cire, in mai ƙwalli ne a ɓalle, in mai zip ne a zage, sai a fidda wandon ta can wajen ƙafafuwa. Idan akwai agogo a hannunsa a cire, in akwai zobe a cire. Idan mace ce, in akwai 'yan kunne a kunnenta za a cire. In akwai abin wuya sarƙa za a cire. In akwai zobe ita ma za a cire. Idan mace ce, kamun su fara yi mata wankan, in akwai kitso a kanta ana son su kwance kitson. Sai a yi maza maza a warware kitson nan. Idan aka kwance kitson za a taje, a samu kum, sai a taje gashin, a taje shi, a taje shi. Idan aka taje shi ya miƙe ya taru wuri guda, to sai su kasa shi gida uku. Idan aka sa shi gida uku sai a kitse shi, amma idan za a yi kitson a yi yadda zai yiwu baya, sai a bayar da shi bayan kanta. To wannan in mace ce haka za a yi mata. Amma namiji ba a shar'anta yi mai aski ba, ko da su masu ta taru, ba sai an masa aski ba. To idan an ƙara wannan an cire masa tufafi, wannan ruwa na farko wanda za a fara yi masa wanka. Ai shuri uku muka ce ko? To ruwan farko wanda za a fara yi masa wanka ya zama ruwa ne zalla, ba a sa turare ba, ba a sa kafur ba, ba a sa sabulu ko omo ba. Ruwa mai tsarki. Na? Ko magarya ba za a sa ba, a bar shi haka fiyo ɗin shi kawai. Wannan sai a fara yi mishi wanka da shi. Yadda za a fara wankan, abu na farko shine za a fara yi mai tsarki. Za a fara yi mashi tsarki ko a yi mata tsarki. Shine wani ya soka hannun shi, wani kuma na zuba ruwa yana wankewa. Idan akwai najasa da ta fito daga jikinsa, a yi ƙoƙari duk a ga cewa an wanke ta, an gusar da ita a mataki na farko. Idan aka gusar da najasa aka yi mai tsarki, kamun su yi tsarkin nan ana son a ɗan mammatsa cikinsa haka kaɗan, a hankali a hankali, yadda ko da akwai wani abu wanda ya rage a cikin bai fito ba, in an matsa zai iya fitowa. Idan ya iya fitowa, an mai tsarki, an wanke shi tas, to sai a fara yi masa alwala. Sai a fara yi masa alwala. Shine a kama hannunsa na dama da hannunsa na hagu a wanke sau uku tare. Sai a kuskura ruwa, a kuskura masa ruwa, a saƙa a shaƙa mashi. Wajen kuskura ruwa, kaga ai matacce ne, bai iya kuskurawa. To wannan malamai suka ce sai a samu wani kyalle, sai a dangwalo ruwa da kyallen, sai a goge bakinsa, a goge haƙora, a ƙara dangwala a goge, sai an yi sau uku. Wajen shaƙar hanci kuma, wannan tsimman ne da aka samu mai kyau sai a sanya cikin ƙofofin hancinsa, kamar an mai shafa kenan. To daga nan sai ne sai a wanke fuskarsa sau uku, sai a wanke hannun dama sau uku, sai a koma a wanke na hagu sau uku, sai a mai shafar kai. Lokacin da za a mai shafar kai ɗin babu laifi ana iya tado shi ko a tado ta. Shine wani ya dawo daga baya ya kama kafaɗin shi nan sai a tado shi haka, kun ga zai ɗan zauna. To sai a mai, sai ɗaya ya sanya ruwa ya mai shafar kai, ya kwalkwali kunnuwa. To sai a maida shi, sai a wanke kafafuwa, a wanke ta dama sau uku, a wanke ta hagu sau uku. Kun ga an masa alwala. To bayan wannan alwallar, sai abu na gaba shine sai a wanke kanshi sau uku. Shine sai a sake tada shi haka, ɗaya yana zuba ruwa da kofi, ɗaya kuma yana cuɗawa. A wanke sau ɗaya, a wanke sau biyu, a wanke sau uku. Sai a maida shi. Idan aka maida shi, abu na gaba shine sai a wanke tsagen jikinsa na dama sau uku. Ana zuba ruwa ana wankewa, ana zuba ruwa ana wankewa. In an wanke gaban, a tada shi, a wanke bayan. Idan an zo nan wajen mazaunansa, sai a ɗan ɗaga shi haka, su ɗaga shi haka da wannan ƙyalle a rufe, sai wani ya sanya hannu sai ya wanke. In an wanke tsagen dama sau uku, sai a koma tsagen hagu, shi ma a wanke sau uku. Idan aka wanke tsagen hagu sau uku, yanzu an masa wanka Na farko kenan. Mun fahimta? An yi wankan farko kenan. Sai wanka na nawa? Sai na biyu. To a wanka na biyu ɗin nan, nan ne za a sa sidir ko kuma a sanya sabulu ɗin ko omo a kaɗa. A samu soso wanda za a dinga gurzawa ana wankewa. To shi yanzu wannan wanka da za a yi, ba za a yi la'akari da a fara da dama ba ko wani hagu, kawai za a wanke mishi ko ina ne. A faro da kai, a wanke kai, a zuba ruwa a ɗaure, a wanke ko ina sasannin jikin shi. Mun fahimta? In an zuba sai a ɗaure. Wanki na biyu kenan. Yanzu sai wanki na uku. To lokacin da suka yi wannan, za su duba su ga jikinsa ya fita. Idan jikinsa ya fita shikenan, sai su tafi zuwa ga na uku. A na ukun nan shine za a sanya turare, sai a ɗaure mai jikinsa, a wanke ko'ina a jikinsa, ba za a sa sabulu ba a na uku. Sai a wanke da a wanko kai, ana zuba ruwa a wanke kafaɗin shi da ƙirjin shi da bayan shi, har a zo ga ƙafafuwa, a wanke ko'ina. To da an yi wannan, kaga uku kenan sun samu, to wanka ya ƙare. Mun fahimta? Idan lokacin da suka yi na biyu suka ga akwai buƙatar a yi na biyar, to kaga yanzu za su ƙara wanke shi da sabulu. Sai ya zamanto wanki na uku ma da sabulu, na huɗu kai afuwa. To sai su na biyar, na biyar ɗin sai su sa ruwa kawai su ɗaure shi. In yayi shi kenan. In bai yi ba sai an tega na shidda da na bakwai. Wannan a taƙaicen taƙaitawa shine yadda ake yin wankan gawa. Da an gama wannan, sai a jira gawan nan ta tsane. Idan ta tsane, to sai a kawo likkafani, sai a sanya cikin likkafani a kulle, a kawo makara a ɗauka a tafi maƙabarta a rufe. To wannan shine wankan gawa a taƙaice. Allah ya sa mu cika da imani. Da an yi wannan shikenan an gama wanka. Kamar yadda muka ce, sai a kawo likkafani. A kawo likkafani sai a sanya shi kenan, sai a je a kai ta maƙabarta. Allah ya sa mu dace. To nan za mu tsaya insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu tashi shi likkafani ɗin. Yanzu an gama wanka, kaga saura ne, saura likkafani wanda za a sa shi mamaci ɗin a ciki. Insha Allah ta'ala karatunmu na sati mai zuwa za mu tashi akan likkafani ɗin, yadda ake sanya likkafani ga shi mamaci, a ɗaure, a sanya cikin makara, a tafi maƙabarta ɗin. Allah ya sa mu dace. A kira sallah. Babu ya ƙare. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa da yardar Ubangiji, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu ladan. A kuskuren da muka yi kuma, Allah shi mana afuwa, shi yafi mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Wa alaikum salam. Na'am. Ana? Eh. Na'am. To ya danganta ga waɗanda za su yi wanka ɗin, saurinsu da kuma abin ga. Amma muƙaddara ɗin za a iya awa 2 ɗin misali. Ba lallai ne ya kai awa 2 ba, zai kuma iya kaiwa. Idan gawar tana da aiki a jikinta ko ta yi dauɗa sosai ko haɗari ne, kaga wannan sai an ɗan ba a hankali sosai wajen yin wankan. To irin wannan za a iya wuce awa 2 ma. Amma idan gawar ba ta yi dogo jiya ba, kamar irin mutuwar fuja, kila ma sai da ya wankan shi sai kuma ajali ya zo mishi. To kaga wannan me za a wanke? Ɗauraya ce kawai za a yi. To irin wannan za a ga nan da nan an gama. So ya danganta ga gawar da kuma yanayin da take a ciki. Wannan galibi masu daɗewa ɗin akwai waɗanda suke shigo da waɗansu abubuwa wanda ba sa cikin wanka ɗin irin na sunna. Kamar masu yin zikirori, akwai waɗanda a tsarin wankansu duk gaba da aka zo za a wanke akwai zikirin da ake yi a wurin. Wannan bai da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai masu yin ire-iren waɗannan abubuwan, to sai ga sun tsawaita wankan.
Amma dai in ba irin waɗannan ba, to wankan gawa ana yin shi ne domin shi al'amarin gawa so ake ma a gaggauta shi. Kamar yadda mun sani, manzon Allah ya ce ku gaggauta al'amarin gawa. Shi ya sanya idan mutum ya rasu, to so ake maza maza a yi duk abin da za a yi masa, a yi maza maza a kai shi makabarta a rufe shi. Domin barin shi ɗin bai da wani amfani ga al'umma ka kuma gare shi. Manzo Allah ya ce idan mutum ya mutu aka ɗaukai za a kai shi makabarta. Manzo Allah ya ce ku gaggawa cikin al'amarinsa. Ku maza maza a mai wanka, a mai duk abin da za a mai, a sauri a ce a kai shi. Manzo Allah ya ce idan mutumin kirki ne, idan mutumin kirki ne, to kuna kai shi cikin wani alkhairi ne. To ku ba ku so kai dan uwanku cikin alkhairi? Sannan kuma shi da kansa ma yana cewa qaddimuni, qaddimuni, dan dai ba a jinsa. Yana cewa ku kai ni, ku kai ni, ku kai ni, amma ba a ji. To kaga bai kamata a tsaya bata mishi lokaci ba. Idan kuma wannan gawa bata dace ba, Allah ya tsare mu. Ma'ana gawa ce ba saliha ba, to ita kuma manzo Allah ya ce ku yi sauri ku kai, domin sharri ne kuke ƙoƙarin rabuwa da shi. To kun aje sharri a gidanku? A kaga ba dalilin aje, sai a sauri aje a kai shi. To shi yasa da an samu gawa abin da ake so a yi maza maza cikin sauri, a yi duk abin da ya kamata a yi, a je a kai. Amma wajibi ne kafin a fara a tabbatar da wannan gawa ta rasu. A tabbatar da ta rasu. A yi aune-aune, a yi dube-duben da duk za a yi, a ba da tabbaci ya lalle wannan gawa ta rasu. Don kar a je a kai mutum cikin kabari ya farfado. Kaga bai mutu ba, amma sai a kashe shi a lokacin kenan. Na wanda aka rihe ai kashe shi aka yi, tunda bai iya hitowa. To shi yasa ake son sai an tabbatar eh wannan bawan Allah ya rasu. Idan an tabbatar, sai a maza maza a yi wanka, a yi likafani, a yi maza maza a je a kai shi. Allah ya sa mu dace. Wa alaikum salam. A ko da za a taba din, sai in ya zama da lura. Dan kuma za a taba din ya zamanto da wani ha'il, wani makangi a hannu. Shine kamar safar hannu din ko kuma wani tsumma ko wani kyalle. To wannan babu laifi in ya zama dole sai an yi. Tunda idan akwai najasa jikinsa, ai kaga dole sai an sa an wanke. So wannan babu laifi. Sai dai ba za a gani ba kan wanda duk zai wanke kada ya yadda ya ga komai. A rufe, a saƙa hannu, a wanke duk abin da za a wanke. Wani na zuba ruwa. Sannan kada a taɓa da hannu, a samu wani abu a sanya wanda zai ba hannu kariya wajen wankewa ne. Wa alaikum salam. Na'am. Eh. Eh. Ayo, waye aske? Eh? Waye aske? Eh? Ai shi yayi go. Sai a kai shi haka. Kaga wannan ma sai ya zama wa'azi ga wani, ko ba haka ba? Sai kam yanzu baba da wannan kan aka kai shi haka. Sai ga shi ma ya ƙoƙari kan mutuwa ta zo mai da wannan aski. Hadari ne. To da yake da yawanci matasa suna da hamasa kuma ba sa iya tantance waɗansu abubuwan. Sai ga shi yana kallon abin alfahari ne, yana jin daɗi, yana ganin birgewa ne. Ya yi askin da ko a Amerika yin iska ke yin shi. Ko a Amerika ba a ganin mutumin kirki ya irin wannan askin. To shi nan da ya yi koyi da su, me yake son ya nuna? Aga yana son ya nuna cewa shi ma layin irin waɗancan yake. Bai dace ba, kuskure ne. Sannan a hadisi manzon Allah ya hana irin wannan aski. Manzon Allah ya hana aske wani sashen kai a bar wani sashi. Balle a yi kitso, a yi koyi da mata. To amma duk shine abin da matasan mu ɗin nan suke yi. Ko da na ga waɗansu 'yan Civilian JTF ɗin nan da yawa, amma duk wanda ya kalli kan shiga, na ce to kai da ke cikin haɗari kana bakin daga, kowane lokaci ana iya kawo farmaki a kanka. Haka ya kamata ma a ce ka yi shiga mai kyau ko da za ta zo ta kasance. To kaga wannan bai dace ba. Sannan wani lokaci irin wannan In tafiya ta kama mutum, haɗari ya zo, aka yi haɗari da shi cikin mota da irin wannan siffar, wani lokaci sai a yi ta babu shin wai wannan musulmi ne ma ko ba musulmi ba ne ba, in dai ba an san shi ba. Amma sai ga ana cewa to wai shi wannan ya namu ne ko nasu? To sai ga mutum ya jefa rayuwarsa cikin haɗari. Don haka irin waɗannan askoki da matasa suke yi ba abin yi ba ne, ba abu ne na ƙwarai ba. Su ji tsoron Allah su daina. To amma abin da kullum ne yake ban mamaki, wai iyayensu suna ganin su da wannan askin, to su ba su iya hanawa? A'a, ina kana mahaifi a ce ba abin maganar shi? Eh? To ina yake cin tuwo? A to aka dole shi a ya kamata kawai ji magana. Susuwa. Ok, su ke ba da kuɗin tuwa? Eh. To an kawai suke ba da kuɗin tuwo, kaga an samu. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am, ina yi. Eh. Eh, idan aka saka shi nan ya yi wankan shi, kamar yadda Imam Malik ya faɗa, ba wata tsayayyar kaifiya wadda za a ce. Abinda ake so dai a tabbatar an wanke jikin mutum ko ina, ko ina an wanke an ɗauraye. Amma bin wannan tsarin shi sunna ne ko mustahabbi. Amma abin da ke wajibi a yi wankan. Wajen yin wankan wace siffa za a bi? Ba wata tsayayyar siffa wadda aka ce ga ta ba. Amma waɗannan bayanan da muka yi kaza da kaza, wannan duk sun zo a hadisin manzon Allah. Wannan kuma yanzu mustahabbi ne ko sunna, kamar yadda malamai suka yi bayani. So in ko ina aka saka shi, in dai an mai wanka tas, shikenan, sai a sanya cikin likafani, sai a je a kai shi, an sallame shi. Wa alaikum assalam. Zakka? To. To ya danganta ga yadda manomin zai yi. Shi dai abin da musulunci yake kallo, wani da ya noma me ya samu? Idan ya shuka gero ko dawa ko masara ko alkama ko shinkafa, bayan an gyara sai ya ga ya samu ausuki 5. Ausuki 5 ɗin nan shine sa'i 300. Ka san sa'i? Eh? Na? A ba ta yawa. Ba ka san wannan abin da ake zakafin da kai da shi ba? Guda nawa ne? A guda nawa ne? Na? Ba shi abin awon kala nawa ne nake nufi. Banda wannan wanda ake zuba guda huɗu, baka taba ganin wani dan dogo ba, dan babba ba haka? To abin da ke faruwa, akwai wani guda ɗaya ne shi daidai yake da guda hudun nan wanda ka sani. Wannan mai cin guda ɗaya ɗin shi ake ce masa'i. Idan mutum ya noma abin da ya kai darajar sa'i 300, sa'in nan waɗansu suna cewa ya kusa ya kai tiya ko ya kai tiya, ya ɗan wuce tiya da kaɗan. To kaga idan muka ɗaukai a matsayin tiya, muna cewa wanda ya noma tiya 300 kenan. Tiya 300 in ka raba ta 40 40, nawa za ka samu? 300 a raba 40. Na'am? Wai wannan ɗan lissafin sai an sa calculator, ba shida kenan ba? Shida kenan ko biyar? Eh? Na'am? Na'am? To To kaga idan mutum ya raba bakwai da wani abun kamar yadda aka ce, to shine zai mazakka. To idan zai yi zakkai, kawai abin da ake cewa shine ya ba da 1 bisa 10. Ka gane? To idan mutum ya zo gonar shi aka kalle ta, sai aka gane wannan gonar ta kai wannan adadin. Ai hankali ma zai iya gane ko a ce a wannan gonar za a iya samun buhu 10. Ka fahimta? To an tabbatar ta kai zakka, to yanzu nan yana iya fitar da ita duk yadda yake so. Inda dame dame zai yi kulla, to duk inda ya fitar da dame 10 zai ba da dame ɗaya. Inda buhu buhu zai yi, an zuba cikin buhu, duk inda ya fidda buhu 10 zai fidda buhu ɗaya. Duk da su malamai suna cewa ana yin zakka ne bayan an gyara hatsin. So bai kamata mai yin zakka ya zakka yana cikin dame ba. Sai an gyara, saboda shi talaka ba a son ka bashi aiki. So ake ka gama gyaran kai komi ka bashi yadda da ka bashi kawai daga an sa sai tukunya. Ka fahimta? To wannan shi ne. Ka gane bayanin? Yawwa. Ya danganta ga abin da ya noma. Idan abin da ya noma ya kai wannan ausuki 5 ɗin, to shikenan sai ya fidda 1 bisa 10 na abin da ya noma. Wannan idan noman damina ne. Idan noman rani ne, 1 bisa 20 ake ba da. 1 bisa 20. To Allah ya sa mu dace. Wa alaikum salam. Magana kai? Wa alaikum salam. Ya ba ku bai da kai tiya ba? Eh, dama haka na ce. Na ce wasu sun ce bai da kaiwa tiya ba. Ka gane wannan kawai mun ɗan ƙiyasta ne saboda mu samu wani abin lissafi. Allah ya samu dace. Wa alaikum salam. Tiya? Eh.
Ya baka dubu, ka ba shi 4,000. Idan ya mangwaro ya yi ya baka tiya. Wannan dubu na matsayin shi ka ci haka ka.
Shiwa shi manomin?
Ya ce za ka ba shi dubu. Idan ya shi zai baka tiya.
Na'am. Sai ka ba shi kuɗin tiya 4 tun yanzu. Sai kai ka je can kai ta saurare sai ya girbi, sai ya kawo maka tiya 4. Allah ya sauke. To Allah ya sauke mana. To idan ba a girbe shi ba. A'a, sai wani wata annoba ta faɗo. Eh? Sai abin bai kai ba. Ko aka yi ambaliyar ruwa. Kaga yanzu waɗansu wurare ai an yi ambaliyar ruwa, gonaki sun lalace da yawa. To sai aka samu irin wannan ibtila'i. To ya za a yi? Eh? Kaddara, ko ya kaddara haka? To kaga wannan bai dace ba. Bai dace ba irin wannan ciniki. Akwai waɗansu mutane wanda suke irin wannan cinikin yanzu, wanda hakan ba daidai ba ne ba. Kuma ba da ya kamata gwamnati ma ta hana irin wannan ciniki. Saboda yin shi ɗin to zai haifar ma al'umma da matsala. Abincin da zai shigo sabo kasuwanni zai yi ƙaranci. Kuma da ya yi ƙaranci farashin ba zai zo ƙasa ba. Sai ya zamanto farashin ya maƙale. Wani ya ban labari, wani ya zo ya yi shi wake ne aka saya. Da aka sai waken aka ba shi kuɗi ya je ya kashe. Sai yanzu da an zo za a yi goro, sai manomin ya ga waken ya yi kyau sosai, ya yi kyau sosai akan yadda ya saida ya haɗi, ya tsuguna ya ta kuka. Kaga wa ya ja? Shi ya ja ma kanshi. Da za su yi haƙuri su bari sai an gyara an kai kasuwa sai su saida a haka. To Allah ya tsare mu. Hakan ba daidai ba ne ba gaskiya. Wa alaikum salam. Eh.
Sai ya bashi. Amma akwai wata shekara da aka samu matsala.
Eh.
Sai bai ba a samu shi.
To ai kaga shine abin da ake gudu. Shine abin da ake gudu. Sai aka yi ta rigima ko? A to ka gani shi ka'idar ciniki yadan biyadin ake. Yadan biyadin haka ake ciniki. Hannu da hannu. Ka ba da kuɗi a baka abin da ka saya. Haka ake ciniki. To amma yanzu an baka, ka ba da kuɗi, kai ba a baka abin da ka saya ba. To an zo an samu matsala kuma an ce sai wata shekara. Ko kuma duk kana nan kana zaune kana jira wata shekara ta zo. Allah ya sauke. To alhamdulillah, ina ganin a nan za mu tsaya din. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, da yarda Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abin da muka faɗi na daidai Allah shi ba mu ladai, kuskuren mu kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Wannan kashe-kashe da ake ta yi a cikin mu, Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Abin ya koma wani iri daban. Ka kasa gane ma abin da za ka kira wannan abin da ake. Ka kasa gane abin da za ka kira shi. Yanzu wani bidiyo, ban ga bidiyon ba, amma wani naje yana ba da labarin bidiyon. Sun kama wani mutum ne sun yanka yadda ake yanka rago. To wai kuma ana yanka mutumin, shi wanda ake ƙoƙarin yankawa yana ta kalmar shahada, yana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Shi ko mai ƙoƙarin yanka yana Allahu akbar, Allahu akbar. Menene wannan? Shi yana cewa la ilaha illallah, shi kuma yana Allahu akbar. Yanzu la ilaha illallah nan bata kubuce shi ba kenan a hannun wannan mutum da yake Allahu akbar. Yake Allah mai girma, kaga yana portraying shi musulmi ne. Amma shi musulmi duk inda mutum ya ce la ilaha illallah ya zama masoyi. Ya tashi daga abokin gaba. Amma a hakan ya kama shi ya yanka shi. To sai ka kasa gane wannan mene ne, mutanen nan wai me suke son su cimma? Kuma da yake ƙasa ce irin ta Najeriya, kun ga ba wani abin da ake. Ba wata ƙasar da za a yi wannan abin wai a ce abin nan an bar shi ya wuce a haka nan. Mutum ya zo ya ta'addanci ya bidiyo, masu yin bidiyon nan ba har ya fuska suke ba. Fuskar su buɗe suke ta'addancin su. Kuma su yi su zo su tura. Ya ake suke tura? Wa ke tura musu? Ina suke samun wayoyin da suke tura? Ina suke samun datar da suke amfani da ita suna tura? Amma kuma wai duk a ce wai duk wannan abin da ake wai an kasa yin komai a kai. Sai dai kullum a complain ana kashe mutane, ana kashe mutane. Kullum haka ake ta yi. Abin ba alamun ana yi da gaske na tsaye da abin. Shugabanninmu da manyanmu kowa ya zira ido ana wannan abu. Idan kudu ne ba za su yadda a yi masu wannan abin ba. Yadda za a yi za a shiga su fita su ga cewa an hana, an daina. To wa ma zalika dai mai ta'adda. Mu talakawa mai ta'addu'a. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu. Allah ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yanzu dai kun ga a jihar Katsina cikin ƙananan hukumomi 34 da muke da su, guda 19 duk suna da wannan matsala. Kaga sun wuce rabi. Sun wuce rabi. Kullum kuma makaman nan shigowa ake da su, ana kai wa mutanen nan a daji. Ba za a iya hana shigar da makamai ɗin nan ba, in ba makaman me za su yi? Kullum ɗaukar kuɗi ake yi, manyan kuɗi ana shiga da su daji. Yanzu wani bincike da wata ƙungiya ta yi, abin da ta fitar shine a cikin shekara ɗaya, 2023 zuwa 2024 ɗin nan, ɓarayin dajin nan sun nemi a ba su kuɗin fansa. Abinda suka yi demanding lokacin da suka kama wanda suka kama, sun nemi kuɗin da sun kai naira biliyan 11. Amma cikin sulhuntawar da ake a rage a rage, sun samu nasara, sun amshi wajen biliyan 1 da miliyan 400 a cikin shekara guda. Wannan kuɗin fa ba gwamnati ta ba da su ba, ba wani mai kuɗi ya ba da su ba. Irin mu ne talakawa wanda in an kama wani namu za mu zo a sai da gona, a sai da gida, a sai da abin hawa, a yi karo karo, a je a haɗa a kai daji. A cikin shekara ɗayan nan ƙauyuka wanda suka yarjejeniya da ɓarayi don su yi noma, su biya ɓarayin kuɗi a ba su su yi noma. Talakawa sun ba ɓarayi kuɗi sun fi naira miliyan 100 a shekara guda. Don sun noma su miliyan nawa za su noma?
To an hana noma, kiwo ma ya samu matsala, sai kashe mutane kuma ake. Wani yake cewa shi abin da ya karanta a tarihi, ko a jahiliya ba a yi haka ba. Kuma za ka yarda da maganar shi. Ya ce kuma a tarihin da ya karanta, ko yaƙin duniya da aka yi na ɗaya da na biyu, ba a yi mutane haka ba. Ko a yaƙin duniya ba a kama mutum kawai a yanka shi. Ba a shigowa gari kawai a tattara mutane a shiga daji da su. Amma muna abin da ake kenan. Muna da gwamnoni, muna da 'yan majalisa na tarayya, muna da sanatoci, muna da shugaban ƙasa. Sai kullum ka ji ana ta ɗaukar waɗansu matakai, abin ma sai ya baka mamaki. Wai yanzu jiya sai suke cewa wai ministan tsaro wai ya tattara ya nashi ya nashi ya ba Abuja, ya mai da ofishin shi Sokoto. Da shi da manyan sojoji wai sun koma Sokoto, ofis ɗinsu ya koma. Kuma tunda suka koma har yanzu ba a kama kowa ba. Tunda suka koma har yanzu ba a ji an kamo wani ba. To me amfanin komawa su? Mu ta addu'a Allah ya fitar da mu daga wannan hali da muke ciki, ya canza mana wannan hali, ya ba mu aminci da zaman lafiya. Allah kuma mai iko ne akan haka. Sai addu'a ta biyu, halin da muke ciki na yunwa da ake yi. Allah ya tsare mu daga yunwa. Allah ka azurta wannan al'umma taka. Allah ka kare mu daga fada cikin bala'in yunwa. Yanzu mutane da yawa ba su iya cin abinci. Da yawa. Sau ɗaya ma a rana sai ga yana neman ya gagara. Saboda abin da mutane suke samu bai isa a yi wannan hidimar. Inda can shekarun baya idan ana yaƙi Somaliya ko Ethiopia, sai mu dinga ganin waɗansu hotuna na yara duk ƙashi ya hito saboda yunwa. Yanzu irin waɗannan hotuna muna ganin sa na 'yan Najeriya. Na 'yan Najeriya. Ƙashi duk ya hito saboda yunwa, ba abincin da za a ci. Kuma a haka su shugaba abin da ya dame su, shagalinsu suke, hidimarsu suke, ba abin da suka fasa wanda suke. Amma talakawanka suna cikin irin wannan yanayi. To muna roƙon Allah ta'ala ya yalwata mana, ya azurta mu, ya kare mu daga fadawa cikin yunwa. Allah kuma mai iko ne akan haka. Masu buƙatu a cikin mu, Allah ka san mu, ka san buƙatocin mu, Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Buƙatunmu wanda babu alkhairi a ciki, Allah ka musanya mana da abin da zai zama alkhairi a rayuwar mu duniya da lahira. Akwai masu yin jarabawa, ɗalibai, muna roƙon alfarma a sanya su a cikin addu'a, Allah ya ba su nasara. Allah ya taimake su, ya sa su gama wannan jarabawa lafiya, kuma ya ba su nasara a jarabawa da suke. Masu neman karatu da masu neman aiki, Allah ka haɗa kowa da arzikinsa da kuma rabansa. Allah ka azurta mu, ka yalwata mana, ka kare mu daga faɗa cikin musiba ta yunwa da bala'i na rashin abinci. Allah mai iko ne akan haka. Subhanaka Allahumma wa bihamdi, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.